Domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙaraurawa. Jama'a, barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda.
Daga ni har Munubiya babu wata kwalliya da muka yi. Hasali ma ni komai ƙin shafawa ne. Da na yo wanka na sai na yi kwanciya ta na hau bacci. Sai wajen 1 Munubiya ta tada ni wai sun iso. Dama lokacin duk fashin sallah muke ni da Munu. Za ku sha mamaki idan na ce muku daidai da period yakan zo mana rana ɗaya ne ni da Hassanata, kuma mu samu tsarki tare. Tashi nai ina yatsuna fuska don na ji haushin tada ni da ta yi. Toilet na shiga domin kimtsa jikina. Sama-sama na dinga jiyo maganar Ikram tana faɗin, "Anti, wai Innaro ta ce ku zo." Cike da mamaki Munubiya ta amsa da to. Ni ma abin ya bani mamaki, don haka na fito da sauri. Wai Munubiya, me nake jiyowa ne ina toilet? Maganarta ɗauke da mamaki ta ce, "Wai Innaro ke kiran mu." Ni da ke ko kuma mu duka? Wallahi ban sani ba Munaya, sai dai mu je ɗin mu gani. Innarmu ta shigo ɗakin tana cewa, "Wai shin ba ku na ji Innaro ta aiko kira ba ne?" Muka amsa da eh innanmu, mu ne. To me kuke jira? Ku wuce ku tafi mana. Babu wanda ya yi magana a cikinmu, muka fita muna mamakin wannan kira na Innaro. Tun a ƙofar falon Baba Ƙarami muka ga wasu kyawawan takalma, ga wani ƙamshi ya cika wajen. Wucewa muka yi ba tare da mun shiga ba, duk da mun hango Zara da Siyama da Firdausi na tahowa cikin matsanancin gayu, sai ka rantse fita za su yi wani gagarumin biki. A ƙofar gidanmu ma mun ci karo da motoci uku duk baƙaƙe wuluk, sai dai ta tsakiyar ta fi kyau da ɗaukar hankali. Garadan samari ne majiya ƙarfi kusan su bakwai tsaitsaye a jikin motocin, duk suna sanye da baƙaƙen suit, da ka gansu ka san babu sauƙi. Haka yasa muka fahimci bodyguard ɗin baƙin ne. Gida biyu ne tsakaninmu da gidan Innaro da gidanmu, don haka muka isa da wuri. A tsakar gida muka iske ta tana shanyar lawashin albasa, muka gaida ta. Yadda ta saba haka ta amsa mana. Amma ta ce mu shiga ciki tana zuwa. Kusan mintuna 40 muna falon Innaro zaune, amma bata shigo ba. Hakan ya saka ni tunanin tabbas akwai wani lauje cikin naɗi a kiran namu. Tashi na na leƙa ta tsakar gidan ta windo, amma ba ta nan. Munubiya, kin san Innaro ba ta gidan nan kuwa? Cike da mamaki ta ɗago tana kallo na, kamar ya ba ta nan? Munu, ko rantsuwa nai babu kafara a ciki, akwai dalilin kawo mu nan. A sanyaye Munubiya ta ce, "Kar ki damu sweetheart, ko mai suke nufi Allah ya fi su. Dama na ga maman siya Hamid ta fito ɗazu bayan mun gama girki. Ai ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Raina kama ka ga gayya ba, in ji masu iya magana." Haka ne diye. Daga nan muka zauna shiru, kowa da abin da take tunani, har barci ya sace Munubiya, ni kuma na hau chat. A gidanmu kuwa su Siyama ne suka fara isa falon. Tun daga ƙofar falon daddaɗan ƙamshin turaren baƙin ya fara rikita su. Sun shiga da sallama yayin da su kuma baƙin suka amsa. Gaskiya masha Allah, don kuwa matasan samarin kyawawa ne masu aji da gayu. Suna kama da juna, hakan zai tabbatar maka da cewa jininsu ɗaya. Sun ci ado cikin wasu rantsatstsun shaddoji gizna, sai maiƙo suke yi, ɗaya ya fi ɗaya sakin fuska. Su Siyama sun gaida su cikin shauƙi da zumuɗin fatan kowaccensu kasance abar zaɓi. Sun amsa musu cike da jan aji da nazartar su. Haka Fauziya da Safara'u da Halimatu suka shigo suma. Su ma dai gaida sun suka yi. Fauziya da Zara ne kawai suka yi hankalin tashi su zuba musu ruwa da lemu, sannan suka musu bismillar abinci. Mai ɗan yawan fara'ar ne ya musu godiya sannan ya ce, "To, ya sunan ƙannen namu ne?" Cike da yanga kowacce ta gabatar da kanta a gare su, yayin da su kuma suka mai da hankali sosai wajen nazartar su. Bayan sun gama, su ma suka gabatar musu da kansu. "Ni sunana Suleiman, brother ɗina kuma Sa'id. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske na tarbar da muka samu daga gare ku." Murmushi duk suka yi, suna nuna farin ciki su ma. Sun ɗan taɓa hira, babu wanda ya damu.
Da rashin ganinmu a cikinsu sai Fauziya. Iyayenmu kuma ba su san babu mu ba, don suna falon babanmu suna hira. Kusan awa ɗaya sannan duk suka fito suka bar su don su ɗan ci abinci. Suna fita Sa'id ya kalli Suleiman a yatsine. "My man, ni dai yaran nan na kula suna da rawar kai, gara ma mai farin kayan nan na ga kamar ta fi su natsuwa, wato Fa'iza." "Wallahi gaskiyar ka bro, amma ka san dole ne fa mu cika umarnin Dad, tunda ya yi rantsuwa akan dole ne mu zaɓa a cikinsu. Kai wallahi mun ja ma kanmu, ni da ma tun maganar farko da Dad ya yi mana na mai da hankali na zaɓo da duk hakan bata faru ba gare ni." Cike da taɓa baki Sa'id ya ce, "Wannan kuma kai ka sani, Malam."
Ya shiga raina sosai ɗin nan ba ne. Yau lectures ɗin safe gare mu, don haka muka yi shiri da wuri ni da Munubiya. A tsaitsaye muka sha kunun da innarmu ta dama mana, don yau girkin maman su Yaya Hamid ne. Idan bata ga dama ba sai ta kai 8 bata kammala ba, har yara sai sun makara. Aryan ya shigo ɗauke da lunch box ɗinsa yana tunzura baki gaba. Kai kuma lafiya kake cinno baki uwa na agwagwa? Ɓata fuska ya kuma yi tamkar zai fasa kuka. Ya aje lunch box ɗin saman kujera.
Anti, ba mama bace ta ce wai yau bata yi abincin da za mu je makaranta da shi ba? Haka ma fa jiya abincin dare ta ɗumama mana ta zuba mana, amma da muka je school sai gashi a kulan Hanif Indomie ne da ƙwai.
Aryan ya karɓe da cewa,
Allah kuma anti, namu tsami yayi kafin mu ci, haka muka dawo da yunwa.
Tausayi yaran suka bani. Munubiya ta ce, "Ku yi haƙuri kun ji biyun inna? Wata rana sai labari." Kansu suka jinjina mata suka ce, "To anti." Kansu suka jinjina mata suka ce, "To anti." Innarmu tana jin mu amma uffam bata ce ba. Fita na yi ba tare da na ce ma kowa komai ba. Wani shago da ke can ƙasan layinmu na je na siyo musu yogurt da cake ƙananu, na haɗo musu da biskit. A harabar gidan na iske su har sun fito, sauran yaran suna ta shiga school bus ɗinsu da ake kai su makaranta. School bag ɗinsu na buɗe na saka ma kowa nasa, sannan na ce, "A yi karatu da kyau kun ji babies ɗinmu?" Cike da jin daɗi suka amsa min da faɗin, "To antinmu." Kumatunsu na sumbata sannan na taimaka musu suka shiga mota su ma. Ina shigowa Munubiya ta miƙe tana faɗin, "Wai ina kika je? Kin san fa jarababben lecturer ɗin nan ne zai shigar mana yau. Sorry sweetheart, tashi mu je." 1000 innarmu ta miƙo mana. Karɓa muka muna mata godiya. Muka fito tana bin mu da addu'o'i. Tana bin mu da addu'o'in fatan alkhairi. Mun leƙa masu Siyama, kowacce sai ta ce ba ta da lectures ɗin safe. Fauziya da Firdausu ce kawai muka tafi, don su duk department ɗinmu ɗaya ne.
A nan za mu ɗiga mu wannan shirin aya. A madadin Mustapha Muhammad Mustapha, ni Amina Mustapha nake cewa kasance da mu a shiri na gaba. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.